Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ganin yadda ƙwalla ke cika a idanuna ya sa shi girgiza min kai tare da cewa, "Ki yi haƙuri. Ba zan iya barin ki ki suɓuce min ba, dole na yi abin da za ki zama tawa har abada." Cikin wani irin sauri yake ƙoƙarin raba ni da kayan jikina, riƙo fuskar shi na yi sannan na ce mishi, "Me yasa kake ganin kamar zina ita ce sauƙaƙƙiyar hanyar da za ka same ni? Me yasa kake ganin kamar idan har ka kwanta da ni ba zan guje ka ba? Zan zauna domin rufa wa kaina asiri, kar ka manta. Ni zuwa ne nan, ka san dalilin zuwan nawa ba ka sani ba. Daga ganin mutum a jikinka har ka ba shi zuciyarka, to kashe ka na zo yi." Na faɗa da ƙarfi. Cikin wani irin tsoro da tashin hankali ya kalle ni tare da sake ni. Yana kallon ilahirin jikin shi rawa yake tare da nuna ni da yatsa. "Meye na yi miki?" Sa ni aka yi. Don haka kar ka yi tunanin soyayya tana cikin abin da ya sa ni nake zaune da kai. Ganin ta kowane kusurwar gidan sarautar ku ana neman ranka ya sa ni binciken inda zan fahimci meye matsalar su. Hakan ba zai saka ni samun damar binciken ba. Sai na tsaya a ɓangaren ka shi ne da ke kai banza ne ka faɗa soyayya da ni. Ka kiyaye kanka domin ni zan kashe ka ne. Na faɗa hakan ina miƙewa daga gadon tare da gyara jikina na fita. Ina jin yadda yake kuka ya bani tausayi, na haka na fita daga gidan. Duk wanda na tambaya me ke faruwa ba su bani amsar asalin tsoron, asali ma tsoron tambayar suke. Sannan abin da na fahimta, yaran Sultana Bilkisu Ikram su ne kusan sadaukai a cikin masarautar. Kuma ba su nan a raye, don haka na yanke hukuncin tunkarar Sultana Bilkisu Ikram. Sai da na bari dare ya raba sannan na shiga haurawa katangar gidan sarautar, ban tsaya ba har sai da na isa bakin ƙofar sashinta. Sannan na daki kafaɗar masu tsaron ƙofar sannan na shiga a hankali har cikin ɗakunan. Sai a wani ɗaki can na same ta zaune a kan abin sallah. Tana kuka, tsaye na yi cak ina kallon ta tare da jin kukanta har cikin ƙoƙon raina. A hankali na taka har gabanta. Na cire mayafin da ke kan fuskata na zauna a gabanta. "Me yasa kike musu kuka?" Ɗago kai ta yi tare da share ƙwalla ta ce min, "Barka da zuwa, amma me yasa kika zaɓi shigar dare? Ya aka yi kika san zan zo?" Na tambaye ta, murmushi ta tana share ƙwalla, "Tunda aka ce Suleiman ya kawo mace da Rahil ya buƙata. Na ji a raina babu makawa za ki buƙaci ganina. Idan da namiji ne tuni ya yi abin da ya kawo shi, don na san ya kawo ki ne ki kashe Rahil, sai dai zuciyar mace ba irin ta namiji ba ce. Mace tana da taushi, ban san sunanki ba." Bilkisu Ikram Mustapha. Cikin wani irin sauri ta ɗago kai tare da rawar jiki ta ce min, "Matso na ganki." Tana kai hannunta fuskata alamar ba ta ganni ba. Shafa fuskata take son yi, don haka na matsa kusa da ita. "Ina iyayenki?" Ta tambaye ni. "Sun rasu." "Daga ina kike?" Gizra. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce min, "Me kike buƙata a cikin wannan gidan? Me yasa suka kashe miki yaranki?" Hawayen da suke zuba tare da tuttuɓowa daga idanunta ya sa ni fahimtar komi. "Yanzu me kika fahimta akan sauran ɗakunan?" Na tambaye ta. Girgiza min kai ta yi sannan ta ce min kasancewar ni ce matar shi ta farko kuma 'yar ƙasar Habasha. Kuma ina zuwa ban jima ba. Yayan shi Sultan Kabir ya rasu sai aka ba shi sarauta. Ganin hakan ne ya sa yaran shi suka fusata, me yasa ba za a ba wa mahaifiyarsu magajiyar sarauta ba, which mean empress. Sai suka fusata har ita ma Ummu Kulsum ɗin ta ji babu daɗi, su kuma sun yi nazarin gidan da ta fito ne. Ba wasu ba ne, kuma idan aka ba su magajiyar sarauta ba su da addini, don haka suka zaɓi Mu'allim. Lokacin ina goyon cikin Almustapha an yi rikici, ƙarshe aka tsayar da magana. Idan ta gama takaba za ta aure shi kuma ya amince. Sanin cewa Musulunci bai haramta ba ya sa ni saukar da kaina har Allah ya sauke ni lafiya. Lokacin na haifi Almustapha. A hankali sai mutane suka fara kokawar ganin ai tunda na fito a cikin gidan da suke da ƙarfin mulki a nahiyar Afirka. Don haka suka fara bani goyon baya a bani Sultana. Shi kuma Sultana ana iya samun shi ta ƙarfin mulki, musamman idan kin haɗa nasaba da manyan masarautu a jininki. Sai Allah ya sanya aka faɗa abin a daidai kaina. Kuma aka duba tarihin ƙasar babu kowa nawa da ya yi bauta. Mulki aka haife mu muka taso a cikin shi.
Don haka suka bani tun daga lokacin aka fara farautar rayuwar Almustapha har na haifi Abubakar. Sha'anin mulki dole sai ka yi taka tsantsan. Don haka duk da yadda na ga mijina zai kauce ina tsaya mishi domin ina da ilimin addini sosai shi ma kuma haka. Ikram, har na haifi Aliyu ana samun matsala a cikin gidan nan. Sai da na haifi Raziyana na samu sauƙi lokacin Mu'allim ya auri baiwar shi. Ita ma ta haifi yara maza, Abdullahi da Abdulrahman. A nan aka zafafa ƙiyayyar da ake a cikin masarautar. Cikin hukuncin Ubangiji sai ga shi yarana su ne jarumai. Ko yaƙi aka tafi su ne suke dawowa da tuta. Tun Almustapha yana da shekara 15 ya fara fita yaƙi. Kuma ya jagoranci yaƙi na fitar hankali har ya kai matakin shekara 25. Su uku suke fuskantar yaƙi kowane iri ne. Allah ya yi wa Almustapha baiwar iya fahimtar lamarin yaƙi, yayin da Abubakar ya yi tafiya har ƙasar Ruma. Ya yi ilimin yadda ake sarrafa nakiya, shi kuma Aliyu ya ƙware a iya leƙen asirin abokan gaba. Yara uku sai suka zama kaf nahiyar Afirka su ake kwatance da su. Idan suka fara yaƙi har maza gudu suke yi. Murmushi dai wanda ya fidda mata 'yan leɓɓanta sannan ta ci gaba da bani labari. A hankali yarana suka kawo kai. Ana cikin nema musu auren 'yar daular Askandariya aka wayi gari ya tafi farauta, daga nan ba a kuma ganin shi ba sai kayan aikin shi. Muna cikin wannan halin Abubakar da ya tafiya zuwa ƙasar Sham a hanyar dawowa ya rasu. Kin ga buɗe wancan akwatin za ki ga rubutunsu, kowa ya iya rubutu kuma sun ajiye min tarihi. Haka na buɗe tare da ɗaukowa na ga sunan Almustapha, gabana ne ya faɗi sakamakon ganin rubutun Abbana. Kallon ta na ina jin hawaye na zubar min, tabbas akwai ranar da na taɓa ganin shi ya rubutu. Sannan ya juya zoben hannun shi wanda yake da wani abu a bayan shi ya kunna wuta ya ƙona bakin abin ya manna a jikin takardun. Sai daga alamar wancan da na gani a gurin shi. Bayan mutuwarsu, don haka muka kama Aliyu muka aura mishi 'yar gidan Abu Ayyub. Shekararsu 12 aka ƙona su. Allah ne ya nufa Rahil zai yi nisan kwana. Aka samu baban shi ya fidda shi daga cikin gidan. Ya turo shi waje, har yau ba a san su waye suka musu ƙawanya ba. Fesa da kuka ne sannan na ce mata me kike so na yi musu? A hukunta su idan an same su, idan kuma ba a same su ba, Allah zai hukunta su. Miƙewa ne sannan na yi taku ɗaya biyu na ce idan aka musu shari'a a fada za su samu sassauci. Hukunci na daidai take da hukuncin shari'ar Musulunci. Idan ka kashe a kashe ka, idan ka taɓa a taɓa ka. Matuƙar jini ya tsaga dole hukunci ya haura kansu. Ina gama faɗar haka na fice daga cikin gidan na nufi gidan Suleiman. Ina shiga na shiga sumar da dakarun shi har na isa cikin ɗakin shi. Yana kwance na yi kwance kwance na zuba mishi duka a cikin shi. Da gudu ya farka, yau na zo na ji bayani daga bakinka. Saura sati 2 na gama abin da ya kawo ni. Idan kuma ka yi ƙarya zan datse ƙofar numfashinka. Wai ni kamar irin masifa ce ya sa ni kwaso ki? Ya faɗa yana dukan kanshi. Waye ya kashe Almustapha da ‘'yan uwan shi? Zaro ido ya yi sannan ya rufe bakin shi ya ce min, kasancewar kin taɓa bala'i zan gaya miki amma za ki mutu. Kar ka damu, a jini na yake wasa da mutuwa, gaya min. Almustapha ni na fitar da shi daga ƙasar baki ɗaya na kai shi iyakar ƙasar nan. Bayan mun shiga Algiers domin Amira Raziyana tana son zama mace ta farko da ta mulki ƙasar nan. Ba za ta taɓa samun damar hakan ba, dole sai ta kawar da yayinta. Ni da Almustapha mun taso abokan amana. Ba zan iya ganin an kashe shi babu dalili ba, don haka ko da na kai shi Algiers sai na samu na mishi dalilin da ya manta da komi nashi. Amma kafin nan ya gaya min cewa ko bu daɗe ko bu jima zai dawo, idan bai dawo ba Allah zai kawo jinin shi. Don haka ina jin haka na bige kan shi ya faɗi sannan ya yi wa bayan shi barazana, na yi wa bayan shi barazana da zan kashe su sannan daga baya na hana shi. Na haɗa shi da wani mutumin da shi kanshi Almustapha bai sani ba. Ya yi ta bibiyar rayuwar shi har aka ce min ya sauka a Gizira. Amma ban taɓa zuwa ba, wannan shine zunubin da na aikata. Sai Abubakar kuma babu ruwanmu a cikin mutuwar shi domin a hanyar ta saka aka kashe shi. Wannan kan ba ita ɗaya ba ce har da Abdullahi. Mutuwar Aliyu ma haka har da su domin ummata da ta ga lalle mulkin gidan ya koma kishi a tsakanin zub da jini ta hana mu shiga cikin maganar gidan. Bayan haka to mun fara jin ƙishin ƙishin Sultan zai yi murabus kuma ana zargin Amir Rahil zai bawa shi ne na kawo ki. Kukan da nake ya ƙura min ido, wace ce ke? Bilkisul Ikram, ‘yar Amir Almustapha Mu'allim, idan na kashe ka na ɓata komi, zan bar ka a raye domin Rahil kuma.
Zan dawo kamar yadda na ce maka, amma zan ƙarasa aikin da aka zo yi, sai dai ba gawar Amir Rahil ba ne, gawar mutanen da suka yi wanka da jinin ahalina zan bar su, domin akwai sauran aikina. Juyawa ne na fita daga gidan ne kuka ne da na sanin ƙuntata mishi. Ashe ɗan uwana ne nake ta bashi azaba, shi yasa suka ƙi bashi tarbiyyar sarauta. Haka har na isa gidan ban kuma kwanciya ba, domin a duk lokacin da na kwanta ba na iya barci sabida Rahil. Gani nake kamar ina rufe idanuna za su far mishi. A hankali har kwanakin da za a yi gasar ya shiga zuwa, kamar na san ana shiri a kaina. Ranar na ɗauke shi har gidan Amira Raziyana. Tunda Samir ya gani ya miƙe zai kama haushi kamar kare, na sha hannu. Na sa hannuna a bakina, ba na son haushi kamar kare. Ka zauna, na zo magana ne da ummata. Amira Raziyana, barka dai. Komawa ne kusa da ita, tana zaune cikin mulki, kallona take cikin tashin hankali. Zama ne tare da cewa kamar yadda aka saka mutane bakwai a kashe Abubakar, sai mutuwar Aliyu aka saka mutane biyar saboda mulki. Ke ƙarya. Dukan bakin shi ne sai da ta razana, sannan na ce mishi da farko ba da kai nake ba, amma kana ce sai ka yi magana. Ni kuma na tsani katsalandan. Jibi za mu yi gasar tunawa da Almustapha da Abubakar tare da Aliyu. Na san ina shiri a kai, ana yin shiri a kaina. Raziyana, zan ƙarasa aikin da na zo kamar yadda kika saka wasu kuka sai na saka ki kuka. Mulkin da kike buƙata kuma sai na san yadda na haramta miki shi, sannan na dawo kan jahilin ɗanki na ƙona shi kamar yadda aka ƙona Abubakar da Aliyu. Ki gode wa Allah da baki da hannu a ɓacewar Almustapha, da yanke miki hannun zan yi. Mulki kuma kina ji kina gani za a haramta wa ahalinki baki ɗaya har ƙarshen rayuwarku. Ke ba iya ke ba, hatta ma yaranki. Ina gama faɗar haka na riƙo hannun shi muka bar gidan, sannan muka fita waje ya kalli ni a tsorace ya ce, yanzu me kika aikata? Banza ne da shi yana kuma tambaya ta, na ce mishi yadda za ta yi gunduwa-gunduwa da namanka na mata magana. Me yasa kike son tashin hankali ne? Ba komai ake samar da shi da faɗa ba. Kin fahimta? Ya faɗa hakan kamar zai fasa ihu, kallon shi ne sannan na ce mishi sai kuka yi kuma. Na wuce abuna, muna shiga falon shi ya fusgo ni tare da haɗa ni da bango yana kallon cikin idanuna. Me yasa ba ki san tsoro ba? Ban hannun shi ne da wani irin kallo ya sa shi sake ni yana jefa min tambayar rainin hankali. Abubuwan da ya dace na ji tsoron su ba sa nan. Na gaya maka ƙanwata da aka kashe ta sanadiyyar fyaɗe ko kuma mahaifiyata da aka tsince ta a bakin kogi cikin jini. Ko na baka labarin yadda aka kashe min mijina, meye ne ban gani ba? Me kake son na gani da zan ji tsoro? Na ɓuya a bayan wani ƙato ina rawar jiki. Da a ce an haife ni an rangwanta, tabbas kashe kaina zan yi da baƙin cikin duniya na huta. Sai Allah ya taimaka ina da zuciya a. Tausassassen leɓen shi na ji a kan nawa wanda suke jiƙe da sanyi, cikin nutsuwa yake sumbatar bakina. Amir Rahil matashi ne ɗan shekara 25, kyakkyawan saurayi wanda ake ji da shi a cikin amirai na ƙasar Maroko. Yariman da ya fi kowane yarima iya ado da tsari, tausayi yake bani. Wannan shi ne abin da zuciyata take faɗa min, tabbas tausayi da kasancewar mu jini ɗaya. Yana cikin tashin hankali, don haka ban hana shi sukuni ba. Sai da yayi yadda na ga yana shirin ganin ya wuce makaɗi da rawa. Na nemi dakatar da shi ta hanyar tura mishi goshina, bakin shi ya sauka a kan goshina. Don Allah kar ki tafi ki bar ni. Rayuwata a cikinku ba ta da cikakkun yawa. Ina da rayuwa a wani gurin, don Allah kar ka min dole. Me yasa? Ya tambaye ni tare da kallon fuskata. Riƙe hannun shi ne tare da durƙusawa a gaban shi, na kai hannun shi kan fuskata. Zan tafi. Idan na gama abin da nake yi, ba zan zauna ba. Akwai wani abu a gabana. Ba na son kana roƙona. Amma zan bar maka Izma, ka riƙe min ita amana kafin na dawo. A'a, bar shi na tafi da ita. Haɗa goshinmu ya tare da zubar hawaye, don Allah kar ki min haka, ina buƙatar ki. Kau da kaina na yi tare da cewa ni ma ina buƙatar ka, amma ba zai hana ni tafiya ba. Dan na ƙudiri aniyar tafiya. Ganin zai iya dama min lissafi na, na taɓa wuyan shi tare da miƙewa har ya suma. Murmushi na sannan na gyara mishi kwanciyar shi na fito daga cikin gidan. Tun daga ranar ban kuma samun barci ba har ranar da za a yi gasar.
Shiryawa ne cikin nutsuwa sannan na kalli Isma na ce mata, za ku fita da Sabir zai wuce da ke iyakar ƙasar nan. Insha Allahu zuwa dare zan iso, kar ki sake na zo na samu ba kya nan, ki kula da kanki, insha Allah zan zo. Kai ta gurin fataken na yi na biya kuɗin da za su kai ta inda na ce, sannan na miƙa mata kuɗi da guzurinta. Durƙusawa ne na rungume ta tare da cewa insha Allahu ina tafe. Sai da na ga tafiyar su sannan na juya tare da dokina da gudu na nufi cikin masarautar. Gurin shi na nufa sannan na miƙa mishi wani abu a kofi na ce mishi ka juye a gora zai maka amfani, idan ka ga na lashe gasar ka yi ƙoƙarin sha. Kafin nan zan tabbatar Raziyana da su Abdullahi sun haɗu. Sannan zan yi wani abu guda. Zan yi wani abu, guba ce, ka tabbatar ka sha na hannunka. Tsoro ne ya kama shi, don haka na juye mishi a cikin wani ƙaramin gorar azurfa sannan na shirya shi muka fita. Ko da muka nufi gurin gasar, neman ɗaya daga cikin 'yan matan bayin da za su ciyar da mutane ne. Muka yi magana sannan na juya na nufi gurin gasar tare da mai da hankalina. Aka fara ina yin ina kallon Amir Rahil da yake tsorace. Dan tunda na ce mishi guba ne kamar na zuba mishi tafasasshen ruwan zafi haka yake gumi. A hankali gasar yake tafiya, don haka ko da muka tsallake mataki na farko da na biyu duk ni ce. A hankali mataki na uku dole ko kai ko raƙuminka dole ɗayanku ya dawo. Da haka ina kai matakin za mu zaga gari na san za a iya farmakata, don haka na fita da shirina. Juyawa ne ina kallon Amir Rahil da yake kallo na idanun shi jajir. Tausayin 'yan uwantaka yake bani, ina son ɗan uwana da dangina amma ba zan iya zama ba domin rayuwata tana wata duniya ban sani ba. Ko zan dawo gare su ko kuma za su dawo gare ni. A hankali na nufa hanyar tare da kaɗa linzamin raƙumin. Mun yi tafiya mai nisa aka farmake ni, dama na san da hakan. Da haka duk sai da na ga bayansu da takobi kafin na wuce shigensu. Tafiyar da muka yi tare da zaga birnin ba na wasa ba ne. Da haka a can ma ban tsira ba har dai na tsallake matakin da zai maida ni cikin gari sannan na tsinci gawar wata matashiyar budurwa wacce nake da yaƙinin ba a jima da kashe ta ba. Na cire kayana na saka mata sannan na fito da doguwar riga da mayafin fuskata na ɗaura ta akan raƙumin tare da rubutawa Amira Raziyana Abdullahi Abdulrahman. Amira Raziyana Abdullahi Abdulrahman, na gama muku aikinku, saura mutuwa Amir Rahil. Babu wanda zai kuma shan gabanku. Mun kashe Abubakar da Aliyu, Almustapha mun kaɗa shi duniya domin na ji labarin ya mutu. Don haka yanzu gubar da muka bashi ya sha zai fara tasiri, ita kuma na gama da tarihinta. Sannan na kaɗa kan raƙumin ya nufi gari, ni kuma na nufi inda muka yi da baba. Ya ajiye min raƙumin da ya ciro min a garken Amir sannan na ce mishi Baba zan tafi amma zan dawo, ka koma akan lokaci domin na san yanzu haka ya sha gubar da na ba da a bashi. Baba insha Allah za a ɗauki fansar jinin Almustapha da Abubakar tare da Aliyu. Don Allah ka saka mishi ido. Zan dawo amma ban san ki ba ko tafiyar kenan. Allah ya ƙaddara saduwar mu. Na kaɗa raƙumina ne gaba na bar shi yana tsaye. Wace ce ke? Jinin Almustapha, jinin Mu'allim da Bilkisul Ikram yake huda jikina. Kar ka damu zan dawo domin kare ƙimar mahaifina. Sannan na kaɗa kan raƙumin muka yi sahara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.